Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu mayar da martani dangane da wani ta'addanci da wani daga cikin limaman masallacin Abuja, National Mosque Abuja, ya yi. Ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bid'ar ƙasar nan waɗanda kuma suke ƙoƙarin faɗa da sunna da kuma da'awa ta tauhidi, kuma su yaɗa bid'arsu a duk lokacin da suka ga dama. A satin nan da ya gabata, gidan rediyon BBC ta yi hira da ɗaya daga cikin limaman wannan masallaci na National Mosque Abuja da ake faɗa, akan wata cibiya da ƙasar Saudiya ta buɗe ko za ta buɗe ta ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da hidimar hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙasar, da kuma ƙoƙarin, kamar yadda ya faɗa shi ko shi mai gida mai rediyon take faɗa wadda take hirar shi, da ƙoƙarin ragewa masu tsatsauran ra'ayin addini riko da wannan tsatsauran ra'ayi din a wannan ƙasa din. Sai su gidan rediyon BBC suka bugo masa waya suna hirar shi ya faɗi mai ra'ayinsa. Na farko dai tukunna akwai makirci, shi kansa gidan rediyon BBC da ya bugo ya nemi wannan malami wanda yake ɗan bid'a ne, ba malami ne na sunna ba, bai san ƙasar Saudiyar ba, bai san siyasar ƙasar Saudiyar ba, bai san kuma wainar da ake toya ta addini ba, tunda ba karatu ya a ƙasar ba, kuma baya daga cikin malaman da suke dangantuwa da cewa sun yi karatu a ƙasar Saudiya ɗin ko kuma sun san shige da fice na ƙasar Saudiyar. To amma su kansu gidan rediyon sun buga masa waya ne saboda sun san hikidi da ƙiyayya da yake da ita da ƙasar Saudiya ɗin da da'awar ƙasar Saudiya, ba wai ƙasar Saudiyar ba, da'awar. Shi yasa suka kira suka yi mai fatawa. A taƙaice bayanin da ya yi a ciki shine, na ji da kunne na kuma na ji hirar cewa daman ƙasar Saudiya ta yi ƙaurin suna, an santa da koya mutane ta'addanci da ɗora mutane akan tsatsauran ra'ayin addini, daman sananniyar ƙasa ce. Wannan gabar ita ce ta dame ni a cikin maganganun da ya faɗa. Alhamdulillahi, dangane da bayanin wannan cibiya da ƙasar Saudiya ta buɗe ta abin da ya shafi harkar ilimin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauransu, yau ɗin nan da ƙarfe 10 na dare za a yi hira da manya-manyan malamai a ƙasar nan wanda su suka san Saudiya ɗin, suka san siyasarta da ƙasar, wato suka kuma yi karatu a cikinta, a gidan TV na Wisal da ƙarfe 10 daidai. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da Dr. Mansur Sokoto da ɗan uwa Injiniya Bashir, waɗanda dukkansu waɗannan malamai ne sanannu masu da'awa a wannan ƙasa, kuma suna da cikakkiyar alaƙa da Saudiya, kuma sun santa, sun santa kuma da alaƙata ta addini. To za su yi bayani dalla-dalla akan wannan cibiyar, a ji meye manufarta, meye take ɗauke da shi. To anan muna so mu gaya wa duniya, kuma muna gaya wa musamman sarkin musulmi a matakin farko, wannan barna da wannan mutumi da sunan liman, limami a ƙasa, limami a National Mosque ya yi, to bai cancanta ya zama liman ba, ya kamata a tsige shi. Dan duk mutumin da yake malami ne da sunan malami mai da'awar addini zai iya buɗe baki ya ce ƙasar Saudiya 'yan ta'adda ne, suna koyar da ta'addanci. To wannan yana nuna cewa da'awar da Saudiyan take kai, Alƙur'ani da hadisi da Makka da Madina, da shi kansa manzon Allah ɗan Makka da Madina ne, ɗan ƙasar Saudiya ne, cin mutunci ne ga annabin ma gaba ɗaya. Tunda duk tsiyarka, duk yanda kake kin ƙasar Saudiya, baka isa ka fitar da manzon Allah ba, dole ka ce ɗan Saudiya ne. Wannan kaɗai ya isa Saudiya matsayi. Muna ɗaga mata ƙafa, muna girmama ta, muna mutunta wannan ƙasa ne saboda ƙasa ce ta manba'ul wahayaini, wato a nan Alƙur'ani da sunna suke, sannan kuma nan aka haifi annabinmu, a nan ya tashi, a nan ya girma, a nan ya yi da'awarsa.
So dole mu mutunta Saudiya, kuma ba za mu bari wani ya zo ya ci mutuncinta ba. Matukar ta yi abu na daidai, dole mu faɗa. In ta yi abu na kuskure, za mu bi hanyar da ta dace a ce ta yi kuskure. Amma wannan maganan rugurguje da'awar tauhidi ne, ya ku ahlat tauhidi. Wannan abin da wannan limami ya yi daga cikin limaman nan National Mosque, abin bakin ciki a ce liman mai hawa mumbari ya buɗe baki, yana zuwa hajji, yana zuwa umra, ya ce wai ƙasar Saudiya daman 'yan ta'adda ne, kuma sun saba koyar da mutane ta'addanci, suna koya mutane ra'ayin riƙau, tsatsauran ra'ayi na addini. Wannan abun ya yi muni ƙwarai da gaske. Yanzu in tambaya, yanzu duk hidimar da Saudiya suke yi wa masallacin Makka da na Madina, waɗannan manya-manyan masallatai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, bai isa a faɗi alheri a kansu ba? Yanzu duk alhazan da suke zuwa aikin hajji, suke zuwa umra, hidimar da ake musu, da yadda suke gyara ƙasar nan, da yadda suke zuba dukiyarsu, akwai wata ƙasa a duniya da za ta iya wa addinin musulunci irin wannan hidimar? Shi wannan malami da yake cewa ƙasa ce da take koyar da tsatsauran ra'ayin addini, take koyar da ta'addanci ko wani makamancin wannan, abun mamaki, abun mamaki. To wahayin da ya sauka a Makka da Madinan shine ta'addancin? Duk duniya babu wata ƙasar da ta yi wa musulunci hidima har yau irin ƙasar Saudiya. Amma ƙasa ce ƙarama, ba mai girma ba. Mafi rinjayen masallatan da aka gina su a Amerika, Saudiya ta gina su. Da wanda aka gina su a Ingila, Saudiya ta gina su. Ƙasashen Afirka da South Africa da ina ne da duk sauran ƙasashe inda aka je duk aka gina marakis, gurare na da'awa, masallatai, makarantu, rijiyoyi da za a taimaki bayan Allah, a taimaka wa talaka. Ba har yanzu ba a yi ƙasar da take ƙasar Saudiya ba. Shi ma nan duk ta'addanci ne. Har yanzu a duniya ba a yi wata ƙasa da ta tara ɗaliban ilimi, da ta koyar da ɗalibai, suka zo suke karantar da mutane a duniya, suke karantar da mutane Alƙur'ani, suke karantar da su tataccen addini irin ƙasar Saudiya ba. Wannan shine ta'addancin? Manya-manyan malamai a ƙasar nan da duk suke da'awa, mafi rinjayen su wanda suke karantar da mutane, masu motsi, suke motsa ƙasar, ake amfanuwa da su dare da rana, a ji su a kaset, a gan su a hoto, a saurare su, a zauna a majalisansu, a je masallatansu, su ba da ilimi, su yi huɗubar juma'a, su tafi wa'azi, su je da'awa. Yawancinsu 'yan Saudiya ne, a Saudiya suke karatu, ko Makka ko Madina ko Riyadh. To kenan wannan bawan Allah abin da yake ƙoƙarin yi shine ya soki ainihin wato da'awar, ya soki alkitabu wa sunna din. A to suna ta'addanci, me yasa kuke zuwa aikin hajji da umra? Suna ta'addanci, me yasa kuke zuwa kuke neman taimako a wajen su? Abun kunya, mutum musulmi da sunan da'awa, kana riƙe carbi ka fito ka buɗe bakinka kai wannan, ka ɗauki wuka ka caka kanka da kanka. Ashe akwai musulmin kirki da zai zo ya buɗe baki ya zagi ƙasar Saudiya, ci mutuncinta akan harkar addini? Amerika da Ingila ka yabe su, ka goyi bayan su. Yanzu sukan da ake mana, akwai wani musulmin da ba ɗan ta'adda ba ne a gurin waɗannan mutanen? Ashe yanzu karantar da mutane, ashe hudubobin da ake, ashe ilimin da ake bayarwa, ashe kaza kaza da ake yi, ashe wannan duk a matsayin ta'addanci ne? Muna kira ga sarkin musulmi, kai gaggawa, Allah ya taimake ka. Irin waɗannan ƙazaman mutane ne, bai cancanta ya zama limami a Abuja ba, kuma ba mu yadda wannan ya shugabance mu ba. Ya zai shugabanci musulmi a Najeriya? Akwai Ahlus Sunna wadda mafi rinjayen masu sallah a masallacin Ahlus Sunna ne, wanda suka yadda da da'awar ƙasar Saudiya, alkitabu wa sunna din. Ya zo ya buɗe baki ya faɗi wannan, kuma a ce wai shugaba, wai limami ne, wai a cikin limaman wai ƙasa, wadda ba addinin ba ma ya karanta. Wannan abu ya yi muni ƙwarai da gaske. So lallai muna kira ga wannan limami ya fito ya janye wannan magana, ya gyara, ya yi wa musulmin Najeriya bayani cewa wannan abin da ya yi ba daidai ba ne, kuskure ne, ya zo ya nuna tubansa. In ba ka ba, mu ba limamin mu ne, ba mu yarda da shi ba. Ko muna kira ga federal government ta tsige shi, da sarkin musulmi ya gaggawan kafa wato kwamiti a kansa, a binciki wannan mutumin, a binciki aƙidarsa, dan bai cancanta ya zama limami na ƙasa gaba ɗaya ba. Wannan shine saƙon da muke bayarwa. Sannan akwai sauran bayanai da za su zo a masallatan Juma'a na mai da martani akan wannan tsiyar da wannan limami yayi.
Da kuma bayani dalla-dalla akan ita wannan cibiyar ta mecece, me manufofin ma cibiyar. Yaya za ka zo ka nemi bayani a gurin wani, kana neman bayani akan wani, ka nemi maƙiyinsa ka tambaya? An yi adalci? Ai ba daidai ba ne. Ya za a ɗauki sautin maƙiyin tauhidi, mai fada da da'awar tauhidi, mai fada da alkitabu wa sunna, ɗan bid'a, mai goyon bayan bid'a, mai son yada bid'a a rayuwarsa, a zo a tambaye shi akan abin da ya shafi ƙasar da take tana kira akan tauhidi, qala Allahu qala Rasulullah? Ba ma magana akan siyasar ƙasar Saudiya da ita da Amerika da siyasar da sauran duniya da wayewa sauran mu, wannan ba shi bane. Abin da ya dame mu ɓangaren addinin. Duk malamin da ya zo ya rugurguje maka ƙasar Saudiya da abin da suke kira akai, har yake nuna cewa ai duk 'yan ra'ayin riƙe, 'yan tsatsauran ra'ayin addini, 'yan ta'adda, 'yan kaza, duk da ƙasar Saudiya ne, to ya rugurguje addini ne gaba ɗaya, kuma kashe da'awan ne ta sunna gaba ɗaya a nan ƙasa da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya. Allah wadarai da maganar da wannan bawan Allah ya yi. Allah wadarai da ita, Allah wadarai da ita. Kuma lalle ne ya fito ya bayyana tubansa, kuma ya bayyana kuskuren da ya yi. In ba haka ba kuma muna nan, wa in uttum udna, ku faɗa za mu faɗa, mu ma kuma muna da abin da za mu yi bayani dalla dalla akan mutum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.